Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato tare da lalubo fitattu da kuma masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, har ma da masana kan a noma da kiwo da makamantansu, domin tattaunawa da su a da nufin ilmantarwa da faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallonmu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe na kan jagoranta. To a yau dai rana ce ta Talata, 18 ga watan Yuli na wannan shekara ta miladiya 2023, wacce kuma ta dace da 30 daidai ga watan Zulhijja na hijirar musulunci daga Makka zuwa Madina shekara 1444. To yau ce ranar da wannan shekara ma baki ɗaya take karewa, inda kalandar musulunci za ta sauya daga yau, a wato daga gobe, ta koma wato sabon wato za a buɗe sabon babi kenan, wato zai kasance gobe Laraba 1 ga watan Muharram na wannan shekara ta 1445 kenan, wato a gobe kenan idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana. To a yau za mu yi duba a cikin shirin namu a kan abin da ya shafi janye tallafin man fetur da a wato wannan gwamnati ta yi, da kuma rabon a naira biliyan 500 ga talakawan Najeriya da ita gwamnatin ta ayyana cewa za ta raba adadin wato waɗannan kuɗaɗe zuwa ga iyalai ko kuma mutum miliyan 12 a faɗin Najeriya, wanda kuma za a riƙa ba su 8,000 8,000 na har tsawon watanni 6 masu zuwa, inda ma dai mutane ke kai da komowa ana ta muhawara akan wato ta yadda wannan tallafi zai isa. Ayoyin tambayar suna da yawa, ko ayoyin ayar tambayoyi ɗin suna nan da yawa a game da wannan tsari da gwamnatin Najeriya ta fito da su. Duk da dai wasu na cewa mutum miliyan 12 ne, amma a kaikaice adadinsu ya fi haka, domin ana maganar iyalai miliyan 12 ne za a tallafawa da waɗannan kuɗaɗe. Idan aƙalla watakila a ce iyali na da shi miji yana da matarsa ɗaya da 'ya'ya huɗu, to Za mu ga cewa a wannan gidan kawai an samu wato rayuka guda shida. To waɗannan rayuka guda shida idan aka tara su sau miliyan 12, to za su ɗauki a adadin kusan miliyan 78 kenan a cikin adadin 'yan Najeriya da ake da su da sama da miliyan 200 ko ma 250. Wasu dai ana ta hasashe game da nawa ne ma yawan a 'yan Najeriya a yanzu, saboda rabon Najeriya ta yi wannan a ƙidaya da ake cewa census a turance tun shekarar 2006, wanda aka gabatar aka samu yawan 'yan Najeriya a wancan lokaci da ya kai miliyan 200. To yanzu ana hasashe ne cewa watakila ma mun ma doshi miliyan 300. To wannan tallafi an ce bisa manufar yayyafa ko kuma rage raɗaɗin talauci ne ga 'yan Najeriya saboda jaye wannan tallafin man fetur, wato subsidy, da gwamnatin ta yi. To idan ya kasance haka ne, to shin tambayoyin su ne: akwai amintattun mutanen da za su iya aikin rabon wannan dukiya zuwa ga waɗanda suka cancanta a basu? Ɗaya kenan. Sa'an nan wani tsari za a bi wajen ba da wannan tallafi kuma a tabbatar da cewa tallafin ya kai zuwa ga waɗanda aka yi a wannan niyya domin su? Idan ko an ba su ɗin, an ci nasarar samo amintattun mutane, an ci nasarar bin tsarin da za a bi ta kansa a isar da wannan tallafi zuwa ga al'umma, to kuma yanzu menene abin da 8,000 ɗin za ta magance a wata guda idan aka ba wa kowane iyali naira 8,000 a wata? To da ire-iren waɗannan tambayoyi ne da sau da yawa 'yan Najeriya ke ganin, wasu ke da ra'ayin cewa babu buƙatar raba wannan kuɗaɗe ga al'umma. Zai fi kyau a maimakon haka a kalli waɗansu ɓangarori, ko na inganta a sufuri a Najeriya, ko na wadata abinci ta yadda farashinsa zai sauka, wato gwamnati ta sanya tallafi ɗin a cikin abinci ya zama ana samunsa da sauƙi, ko kuma ta ma inganta ko ta sake farfado da matatun manta na ƙasa da ake da su wanda za su rage yawan wato jigilar kaiwa da tace man da shigo da shi cikin ƙasa da makamantansu. To akwai hanyoyi dai da yawa da za a bi ta yadda 'yan Najeriya miliyoyi za su amfana fiye da a ce ana raba musu 8,000 a wata. To kuma dai menene, gwamnatin ta ayyana haka, sai dai yanzu lokaci shine alƙali. Za mu dai hasashe ne tare da fashin baki da bakonmu na yau a kan wannan maudu'i, amma ita gwamnati ita ke da zaɓin a ta ɗauki shawarwarin da masana ke bata na ta karkatar da wannan tallafi zuwa ga wani abin daban, ko kuma ta bugi ƙasa ta ce shi za ta yi. To wannan lokaci ne alƙali, kuma lokaci ne zai nuna mana haka. To amma kafin mu tsunduma a cikin shirin kai tsaye mu kuma gabatar da bakon namu da muke tare da shi a wannan rana, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu gabatar da shi bakon wanda daga yanzu zuwa kowane lokaci yana nan tafe, zai shigo ya kasance tare da mu a cikin wato wannan zaure. Don haka wannan dai zai kasance shimfiɗa na irin wato maudu'in da kuma ababen da za mu kalla a cikin shirin kai tsaye. Yanzu kafin shigowar bakon, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka tafi. Wanda kafin tafiya hutun na yi muku shimfiɗa akan maudu'in namu na wannan rana, wato za mu yi duba ne akan janye tallafin mai da wannan gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta yi tun daga shigarta a watan 29 ga watan Mayu na wato wannan shekara, inda kuma a yanzu haka take maganar za ta raba wa talakawan Najeriya naira biliyan 500 a cikin watanni 6. To wannan shine maudu'in da za mu duba, watakila da waɗansu a batutuwan da suke da alaƙa da wannan. To domin duba akan wannan maudu'i muka gayyato masanin harkokin siyasa da ma tattalin arziki, wato Dr. Suleiman Abdullahi, domin tattaunawa da shi akan wannan maudu'i. Dakta, barka da shigowa.
Barkamu da warhaka.
To masha Allah.
An yi sallah lafiya ya jama'a?
Lafiya kalau. To a dakta, mu kalli wannan a janye tallafi din farko. Ina jin ba kama tattauna akan janye tallafin nan ba a tun da bayan da shugaba Tinubu ya ayyana a cewa wannan subsidy ko tallafi ya tafi. To me ka fahimta game da janye tallafin, duk da dai masana harkokin tattalin arziki da dama sun yi ta maganganu akan dacewar cirewa, musamman Babban Bankin Duniya da kuma Asusun Lamuni wato IMF, wanda duk suka nuna cewa a cire, amma yanzu bayan an cire din kuma su suke sake dawowa kuma suna cewa talauci zai karu a Najeriya, ai farashin kayayyaki ma za su hau nan da shekara mai zuwa, talakawa za su wuce kima a Najeriya. Wannan kamar ba tufka da warwara masanan ko kanku ma kuke yi ba tukun?
Alhaji Umar, wannan maudu'i akwai abubuwa da yawa ta kunsa a ciki. Akwai abin da yake nan a sirance a ciki, akwai wanda yake nan a batini a ciki, wanda a bayyane yake. Yau abin da yake damuna kafin ba fara wannan maudu'i ga wanda suke sauraron da jin a yanzu shine ba za mu samu isasshen lokaci na muku sharhi akan abin da yake tafiya ba. Akwai munafunci a ciki, akwai siyasa a ciki, akwai ƙaryace-ƙaryace a ciki, kuma akwai gaskiya a ciki.
Duka.
Duka sun haɗu a ciki. To ka gani yanzu shi Bola Ahmad Tinubu, president, ya zo da tafiya ta gaskiya, amma tun farko na faɗa a wannan zauren taku, na ce in bai hankali ba, akwai masu shiga su dakula mai, su dagula mai al'amari hisabi ga baki da gwamnatinsa. Tun farko ya nuna cewa ga alƙiblarsa, aka ji daɗi, aka yarda da shi, kuma ana gan cewa yadda ya ɗauko gwamnati zai yi nasara, kuma abin da kowa yake so ne. Musamman da ya ce ya janye tallafin nan, ba wanda ya musu, ba wanda gara a kai da aka fara. To sai aka ɗauka cewa yadda abin da ake saura, abin da zai biyo baya in ya fara Ɗaukan lokaci. To wannan tallafin maimako ya zama alheri ga ƙasa, ga jama'a, zai zama bala'i, fitina ga gwamnati shi kanta, ita kanta da ƙasa. Na farko, ka janye tallafin mai, kowa ya yarda a tallafa shi, a janye shi ga baki ɗaya, ba wanda ya musu da gwamnati.
Har jam'iyyun adawa duk.
Adawa duk kowa sun zauna, sun an musu bayani, komai sun yadda. To tun wannan lokacin me ake jira? Me kai in ka janye tallafin mai, abin da ake ciki, it becomes an open market. Kowa zai iya zuwa, ka buɗe lasesi da yawa, ka ba yadda ka ba Dangote abin lases, ka ba mutane, ya zama cewa akwai lasesi shigo da mai ko ta ina a duniya. Wanda ku suke da kuɗi, ka kira su. Akwai abin da ake kira modular refinery. Refinery da ake yi ƙanana, za a yi shi a gargajiyance,
Ana tace mai.
Ana tace mai. Akwai yanzu nan zan gaya maka, ni na sani tun 1992, na san akwai refinery da aka riga aka gina su akan jirgi, jirage ne. Gwamnati za ta iya zuwa ta siyo guda biyar, guda shidda, ta sa su a nan, tana monitor, ana refinery, ana fitar da su. Ba ruwanka da kowa, you can move, za ka iya abin nan tafiyar da su daga wannan wurin zuwa wancan wurin. Na biyu kenan. Na uku, da kace ka janye, nan da nan na gaya maka, Malam Umar, a wannan zauren cewa kana janyewa, ka ba wa duk gidajen mai, kowa ya samu tanki, tankuna, trailer na jan mai guda uku, ka tabbatar cewa kowane lokaci akwai mai a ƙasa a cikin rijiyanka, akwai tanki ɗaya da yake kan hanya zuwa ɗauka, da wanda ke dawowa, da ɗaya wanda yake nan da mai ajiye. To wannan akwai abin da ake kira open market and competitiveness, wanda cewa a cikin kasuwancin nan kowa yana iya shiga ciki ya kawo mai ya tsayar a kan kowane farashi.
Wanda zai sa kasuwar ta yi ƙasa.
Ta yi ƙasa. Haka muka fara da MTN. Ai tariff ɗin MTN har Global ta zo, Glo ta zo, har Etisalat, su abin nan, Intercellular, Econet, ka gane ko, dukan suka zo.
Econet.
Ba wai lokacin kamar yanzu a ce wai farashin, a'a, duk ƙasa ke ta yi. Har aka zo aka samu data, Glo suka fara zancen data, ita MTN ta zo. Yanzu akwai data na 300 gig ɗaya wanda zaka zai amfani da shi wata ɗaya, kwana 30.
Haka ne.
Ana sayarwa ko ina.
Haka ne.
To ma ya kamata abin nan yana saukowa ne. To me yasa yake tashi? Me yasa ake wahala? Abin da yake nan shi wannan mutanen da suke albazaranci da kuɗin ƙasa da sunan tallafin mai, to har yanzu suna nan. Shi nake ce, nake gaya maka, akwai siyasa, akwai munafunci. Na ɗaya kenan. Wa'annan mutanen ba su janye ba, suna nan suna ma gwamnati maƙarƙashiya. Na ɗaya kenan. Akwai munafinci ciki. Wanda suka san sirri yadda ake shigar da mai, abin da ba zai hana su samu abin da suke ba, suna cikin aikin gwamnati, a bincike a san su su waye. A duba NNPC, su waye ke da hannu a ciki? Yaya, me yasa abin nan bai kasa ba? Me yasa sama yake zuwa? In haka ne kuma, to tunda an ba wa mutane na gida lasas su shigo da mai, a kira foreigners wanda su ma za su iya yi, a ba su. Kamar lokacin MTN ba 'yan Najeriya ba ne, daga South Africa to aka kafa MTN, amma 'yan Najeriya suka samu jari ciki. Kaga Glo na 'yan Najeriya ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Etisalat so nawa ake sayarwa? Airtel ana sayarwa, 'yan Najeriya su sayar abin nan, wayan kashi 30, kashi 40, haka ake ta jujjuyawa. Ka kira mutane da ƙasashen waje, ka ba su lasisi a shigo da mai Najeriya. Ka kira mutane, abin nan, kamfani masu zaman kansu a ƙasashen waje wanda suka kwaranta, ka ba su lasisi su zo su fara abin nan refinery. Ni abin da ya bani mamaki, Dangote, ka gina refinery, an yi commissioning, wai sai daga baya, sai bayan wata 3 sai a baka license, wai kai ba kana shigo da mai. To me muhimmancin ma'anan wannan refinery da ka gina?
Ya wai kafin ya fara aiki ne ai. Tunda ba a fara tace man ba.
Me yasa ba fara? Me matsalan? In baka fara ba, to me yasa aka yarda mutane da cewa an je an yi commissioning din refinery ɗinka an gama?
Eh, wasu na zargin gwamnatin Buhari ke so ta ɗauki wannan credit.
Shi ba ɗan siyasa ba ne, ba aikin gwamnati ba ne. Me yasa zai sa 'yan siyasa a ciki? Shi ɗan siyasa ne? Shi ɗan kasuwa ne, zaman kansa yake yi. Amma yana son haɗin kai da gwamnati don kasuwanci ya samu ci gaba. Haka ma gwamnati suke sa neman haɗin kai da shi.
To wataƙila tsoron da ya ji kenan, kar ya tun daga abin da gwamnati ke so.
Akan haka To in dai haka ne, shi da kansa ya fito ya yi jawabi, akwai ma bakin maganarsa, PRO ɗinsa ko spokesperson ko PA ɗinsa, su gaya mutane lokacin da za mu ɗiba kafin refinery ɗin ya fara aiki, amma komai ga abin da ake jira. Amma kafin wannan lokacin mu ma muna da haƙƙi a kansa, duk da mu ke sayarwa, talaka ke sayarwa. Duk gidajen da zaka shiga yau sai ka ga ɗaya abu ɗaya ko biyu na Dangote, ila gishiri ko suga ko spaghetti ko yogurt ko wani abu ko madara, zaka na Dangote a ciki. To kaga mu ma muna akwai haƙƙi a kansa, yanda shi ma yake da haƙƙi a kanmu. Wayansu abubuwa sai ya zo ya bayyana mana.
Amma wasu na ganin cewa shi Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki waɗannan matakai na ƙoƙarin jawo masu zuba jarin nan da kake magana ɗazu, sai dai wataƙila ko a jira lokaci.
Ka gani, jarin nan ba wai za ka cire ba ne don mutane kawai su shigo. Su wa da wa suka nuna maka cewa bayan ka ci zaɓe ga wurin da muke so mu kafa jari? Sun nuna maka? Ka san su? Ina suke? Ka gane ko? Ni a lokacin da aka ce wannan tallafin mai, ban so a jima a yi wahala haka ba. Na gaya maka akwai siyasa ciki. Shi shugaban ƙasar da kake gani yau, Umar, in kai ka, ya san duk abin da yake gudana a tattare da wannan zancen mai da muke yanzu nan. Ka gane ko? Duk manyan-manyan hashashin kamfanonin da suke shigar da mai suke sayarwa 'yan kasuwa akan harkan fetur sun san duk abin da ya kunsa a ciki. Yau in kira su, an yi kusan wata 2 kenan suna sayar da mai ɗin nan ba an ce tallafin nan, ko ba haka ba? Kai Malam Umar, zan kira su ne duk baki ɗaya, ku zo, yau ƙaryan ku ta ƙare, ni ne shugaban ƙasa, ko ba haka ba? Iyakacin kuɗin nan, riban nan da kuka a cikin wata 3 ya isa. Daga yau ku da ni da ku mun san cewa ba zancen tallafi, duk kuna sayarwa ne, ko ya samu kuɗi enough, ku sauko da shi. In ba ku sauko ba, to mu za mu baki, za mu tsaya muku ga farashin da za mu baku, kuma a bakin gwamnati ba wanda ya tsaya fiye da haka. Kuɗi suke yi, an ba su dama ne su samu su yi kuɗi, kuma sun yi kuɗin. Ka gane ko? Duk jarin wabin da kuke nima yanzu nan cikin wata 3 kun riga kun samu trillions, billions a cikin account ɗinku, a banza a wofi da wahalan talakawa. To yanzu gwamnati za ta zauna da su, ce ko mun ga mun san sirrin abin nan fa, abin da kuka samu ya ishe ku yanzu nan, ku dawo a yi mu ƙasa aiki, muna neman haɗin kanku. Shine siyasa na gaya maka yana ciki. Lokaci ne kawai zaka jira ka tattara su ga baki ɗaya, ka kira su ga abin da ake sayar da wannan tallafin mai, an cire shi, ka gane ko, tun da jimawa, amma da muka cire kuka bai da shi 500 da naira 40, ga abin da kuka ɗaura kusan ninki biyu. Yanzu nan cikin wata 3, kwana ɗaya har zuwa ɗari ba goma, 90 kenan, abin da kuka samu ya ishe ku, kowa ya je ya zauna. Daga wata na huɗu kowa ya kawo farashi ga abin da muke so, shi kenan.
To ai Yanzu haka ma ana wani labari da ke nuna cewa an ƙara.
Talakawa su huta. Shi ne nake gaya maka, aiki ne yanzu akan gwamnati za ta kira su sai musu magana. Ina gaya maka, kana kira su yanzu ka yau, in gaya maka, in ka kira MTN, Glo, Airtel, Etisalat, ka gaya musu yanzu nan muna so a rage tariff, wallahi za su rage.
Gaskiya ne.
Ko naira 10 za su iya cirewa a ciki, ka gane ko? To yanzu abin da ake ci, gwamnati suke jira, kowa sun san waye, dukkansu sun samu kuɗi na fitan hankali. To gwamnati ake jira yanzu nan, mun ɗiba muku wa'adi, kun samu na samu, talaka suna wahala, so ku dawo hayacinku, ku dawo hankalinku. In ba haka ba sai mu taka muku barki. Kaji abin da ake ciki.
Lallai kuwa.
To yanzu kai ka akwai tsakanin border Najeriya da Cameroon da Chad, akwai wurin da ake kira Kushiri. Nan in ka je ya fi kilomita 100 wurin. In ka je anguwa ne guda, ko in ce maka local government guda ne, kamar local government guda wanda aka tara jarkoki, jarkan mot, abin nan, drum da tankuna ne. Fetur ake ɗauka ga Najeriya a kai wurin a je a sayar. Bayan an sa an cire wannan tallafin, an suka ɗauka daga nan a wannan lokacin su je su sani su ɗauka a nan ko a depo, misali 150, sai su je can su je su sayar 400, 500. To yanzu da aka janne wannan tallafin, in ka je Kushiri yanzu za ka je ka tar duk wurin ba kowa.
Ba kowa.
Ba kowa.
Saboda kasuwar
Abin da ake kai babu.
Babu su yanzu nan ka kai wurin ba su iya saya ba. Akwai Garu ko ina ji Garu ne wani kasa, wani abu na kauye shi ma haka, tsakanin border Najeriya ne da abin nan, ina ji da
Da Cameroon Garuwa ne na san.
da Cameroon da ke ji shi ma haka. Yawwa.
Garuwa.
To nan wurin shi ma haka suke, ya kai abin da wurare guda uku da ake kai fetur. Yanzu ka je, wallahi ba kowa. Ka gane ko? Yanzu duk gidan mai da ka ja ga sun zauna suna hutu, suna Allah Allah ne a zuwa saya. Amma abin da ake ciki yanzu farashi ne, kuma farashin nan ya kai lokacin da nake gaya maka, na san shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yana sanar da abin da yake gudana. Ni kullum na san mutumin da aka ce is intelligent, yana da ƙwaƙwalwa, ya san abin da yake. Ɗan kasuwa ne, yanzu ɗan siyasa ne, kuma yana kan mulki, lokaci kawai yake jira.
Gaskiya ne.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da nake so mutane su gane, akwai alternative means na rayuwa. Kamar misali yanzu nan, da akan yi amfani da keke, akan yi amfani da babura. Ko ba haka ba? Mu koma ire-iren wayannan. Akan yi amfani da dawakai.
A yanzu haka a koma?
Ah, Malam Umar, ka san abin ne?
Ko da yake na ga wani dan majalisa a jihar Adamawa ya ajiye motocinsa yana zuwa ofis da keke, amma dai ina ga wannan siyasa ce.
In aka siyasa ne, amma da gaske in ka je kamar Kano, Sokoto, su arewa, ai akwai 'yan kasuwa wanda za ka gansu su je da dawakansu da jakunansu, su ajiye a gefe ɗaya, su zauna su yi kasuwancin su. In aka zuwa sai su koma gida. Abin alfahari ne, abin ado ne.
Eh, ƙwarai.
Ka gane ko? Duk waɗannan ba ka gyaran wahalan da zaka sha wurin mota sayan mai, ba za ka ba doki abinci haka ba. Ka ta duk waɗannan za mu koma gare su. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu duba ya yanayin gari yake. Dole ne yanzu zan zo nan sai na hau mota?
In baka da nisa sosai.
In ba da ko ka ne ka shiga mai sauƙi, keke NAPEP. Da ɗaya kenan. Za su kaga duk waɗannan jama'a su nemi sauƙi yadda za mu tallafa mu kanmu. Yanzu ina gaya maka, akwai abubuwan da suke aka samu canji yanzu nan. Akan yi amfani da gas yanzu nan, an yi conversion, canji. Za ka yi amfani da gas wurin abin nan a neman wuta daga generator ɗinka. Akwai wannan, ka gane ko? Ana wannan. Kuma na biyu, ana amfani da wayansu, akwai ma wanda suke amfani da solar panel yanzu nan wurin mota. Maimakon ka shiga abin nan ka sa fetur, ana fara da solar abin nan, solar panel. Har akwai rechargeable abin nan electrical abin nan mota. Yanzu an fara shigo da su daban-daban.
Gaskiya ne.
To kaga a haka ɗin nan ba wanda zai gaya maka cewa lokaci ya yi ka kawo farashin mai ɗinka. In ka zauna wata ɗaya a cinikin da kake yi a shekara ɗaya baka yi shi sati ɗaya ba, wanda zai gaya maka san cewa ya kamata ka dawo farashin ka mutane su saya.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma sai a duba mutane, muna ƙiuya wurin da mutum ya kamata ya taka ka ɗan motsa jiki, sai kowa na neman abin hawa.
Gaskiya ne.
Za a gaya maka zamani ne ya canja, amma zamani da ya canja haka yanayin jiki rayuwar mu yake, haka yanayin jikin mu yake. Jikin bai canja ba, mu muka canja yanayin rayuwar mu. A dinga ɗan takawa ana motsawa.
Gaskiya ne.
To ka gani, to in muka zo tallafin da gwamnati ce za ta raba mutane kuɗi biliyan 500, ni yau.
To dakta, kafin mu shiga wannan ɓangare, watakila nan gurin za mu duba lungu da sako na yadda wannan rabon kuɗi zai kai ga talakawan Najeriya. Bari mu ɗan tafi hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da masanin harkokin siyasa da tattalin arziki a Dr. Suleiman Abdullahi, wanda muke duba wannan maudu'i na janye tallafi da kuma ba da tallafi naira biliyan 500 ga al'ummar Najeriya. Yanzu lokaci ne da za mu tafi a wato hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Saficin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar
To masu kallonmu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Dr. Suleiman Abdullahi, masanin harkokin tattalin arziki da siyasa a Najeriya, wanda kuma muke duba wannan batu na janye tallafin mai da kuma rabon naira biliyan 500 zuwa ga Wasu adadi na 'yan Najeriya da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta keɓe za ta ba su tallafi da sunan yayyafa ruwa akan yayyafa musu abin da wato ruwa akan tsanani ko kuncin da suke ciki. To dakta, barkamu da dawa.
Barka da Umar, barkamu da dawowa.
To madalla. Yanzu mu shiga kai tsaye cikin wannan biliyan naira biliyan 500 da za a raba wa mutum miliyan 12. Ya ka kalli wannan yunkuri?
Ai Malam Umar, mu duba tarihin duniya ga baki ɗaya a ƙasashen da suka samu ci gaba. Yau in ka duba da ƙasashen da suka samu ci gaba 10 cikinsu, America ne, Russia ne, France, India, China, Brazil, Turkey. In ka duba waɗannan ƙasashen, bayan samun yancin kansu da suka yi daga hannun Ingila, wayansu kuma da hannun Spain ko Portugal, zan gaya maka ba lokacin da aka ɗibo kuɗi cash ana raba ma mutane.
Babu.
Babu. Ka je ka tambaya. Dubai tana cikin ƙasan yau a ƙasashen Larabawa wanda suka samu ci gaba da yawa. Akwai abin da ake kira tourism. Kuɗin da ake samu, ina ji duk duniya ba ƙasan da tafi Saudi Arabia samun kuɗi a tourism kamar Saudi Arabia. Ba taɓa zuwa ta ɗau kuɗi tana raba wa jama'a ba. Akwai masu bara a wurin, ka gane ko? Mutane da yawa suna cikin wasu cikin abin nan fatara, amma ba a ɗaukan kuɗi ana raba wa jama'a. Duk lokacin da Bankin Duniya ko ita IMF ta ce maka ka ɗau kuɗi ka raba ma mutane, to an riga an gama da ƙasanka. Sorry ga ƙasanka. Wannan ƙasan da aka raba kuɗi raw cash ana raba wa mutane, sorry, an gama da shi. To yadda za a karya ma ƙarfin neranka kenan, kuɗinka kenan, tattalin arzikinka. Ƙasa za ce ƙasar da gwamnati take ɗauran raw cash take raba mutane. Wannan na nunawa cewa wurin aiki da ilimi da fasaha da kimiyya ba ku da shi, ko rasa abin da za ku yi da wannan kuɗin, abin da ake raba mutane kenan. Ko kuma ilimi, kimiyya da fasaha yana cikin abin da ake dubawa in za a ce ƙasanka na samu ci gaba. Na ɗaya kenan.
Wato ba in na fahimce ka, ba kifi za ka ɗauka ka ba mutum ba.
Ka nuna, koya mai yadda zai yi Ya kama kifi.
zai kama kifi.
Zai sa akwai abin da ake kira GPD, GP, ka gane ko?
GDP.
GDP na ƙasanka zai haura. Duk mutane da yawa za su samu aikin yi, kowa na samu, za a samu isasshen kuɗi. Daga nan za a tura banki, banki za ta tura ma ƙasa, gwamnatin, bankin tarayya, bankin tarayya kuma za ta buɗe ita kolin nata a ƙasashen waje, tana sayarwa, ita ma tana kasuwanci, tana samun ƙarin kuɗi. To a reserve ɗinka za ka samu kuɗi da yawa, ka gane ko? To duk waɗannan yanzu nan babu su. Sai a ce wai duk saboda mutane sun an rasa abin da za a yi ma jama'a, ba mu da gwamnati, ita ma ba ta san abin da ya kamata ta yi da kuɗi ba, wurin biliyan 500 sai a ɗauko a ce ana raba wa mutane. Kaga ba zai yi ba, an gama karya maka tattalin arziki na ɗaya kenan. Kuma kai gwamnati ta ɗau wannan kuɗin kake raba wa mutane, kana nuna musu cewa hanyar sata ne.
Kamar ya?
Good. Ka ɗau kuɗi, Malam Umar, ka raba ma jama'a. Ashe kuɗin da yake na ana rabawa, ashe akwai masu kwashewa wanda raba raba ba, ba duka ba kenan ai aka raba.
Eh, to amma watakila Misali da gwamnatin baya ba a san amintattun mutanen da shi shugaba
Ka gane ko? Na da gaya ma shi na gaya maka, ashe akwai satan da ake irin wayannan. Ba kawo tallafi na COVID-19 ba?
An kawo.
Me aka yi da shi? Sacewa suka yi, su je su zo an fito da takardu, ba su iya gaya mana ya kai da tallafin na COVID-19 ba. To yanzu kuma bayan an gama wannan sai a ce akwai wani abin da za raba jama'a. To tsaya na gaya maka, lokacin Janar Sani Abacha, abin da ya sa muke cewa a koma muna duba history, in gwamnati ta zo ku duba abin da aka yi baya, wanne ne aka yi daidai, sai ka zaro irin wannan aikin da aka yi, sai ka shimfiɗa tabarmanka, ka gyara shi, ka ɗaura a kansa. Wanda aka yi ba daidai ba sai ka kauce masa. A COVID-19 an raba mutane kuɗi, kuɗin nan jama'a ba su samu ba. Me yasa kuma za ka raba kuɗi? A lokacin marigayi Janar Sani Abacha, Allah ya mai rahama ya mai gafara, ya fito da an kara kuɗin mai a lokacin da ₦2, ₦2 ne da aka kara kuɗin mai na fetur.
₦4 ne.
₦4 ne. So sai aka mai da shi PTF.
Aka samu mai gaskiya a lokacin, shi President Muhammadu Buhari, sai aka ɗana shi shine chairman na PTF. Ya kawo mutane wanda zai aiki da su, ya zuba su, ya kawo consortium, ya sa shi aka yi aiki. Kowane local government kaje akan wannan naira hudun lokacin nan, za ga an gina, an yi titi, akwai asibiti, akwai makarantun da aka yi renovating, wayansu an gina su ne sabo. Ko ina ka za ka ga PTF, wani tambari na PTF akwai shi, za ka gani ko ina za ka ga PTF. Ba a ƙasar nan gabaki ɗaya Najeriya ba wanda bai san PTF ba.
shiga ba. To amma me ya hana shugaba Buhari yin wannan irin wannan hukuma?
To ka san wannan zance in muka shiga ciki, me ya hana shi Buhari yi?
To za mu nitse wata.
Za mu nitse ciki sai a manta da wannan. Abin da za mu duba, shi shugaban ƙasarmu na yanzu, me yasa irin wannan tallafin da aka samu, sai ka tattara kuɗin nan, ka kira shi abin shugabannin labor, 'yan union, ka ajiye su, ga kuɗin nan ku gan shi, gashi wanda muka ajiye shi, ga abin da aka samu. Akwai wasu iraren kuɗin nan da ake magana can baya an tara su, wanda yake kan Emefiele yanzu ana zance, ka tattaro su ga baki ɗaya. An samu tiriliyan 2 akan tallafin mai da aka janye, kuɗin da aka karɓa hannun mutane tiriliyan 1, Emefiele abin da aka samu, duk abin da aka samu, an samu tiriliyan guda 5 ko 6. Yanzu nan akwai abin da ake kira special project ko special minister of special duty ko special project. Wannan kuɗin ba za ka sa mutane ba ne, ministry ne ake da shi kamar PTF. Ka sa ma wannan ministry ɗin gashi, ka kawo abintacce wanda ka aminta da shi, sai ka sa shi chairman ko minista. Kai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ko duk abin da za aka yi da kowane kwabo, ka gaya mai ina so kowane local government, in makaranta za a gina, za a gina, in asibiti, ko da ward ɗaya ne a gina asibitin nan, a sa special project intervention, ka gane ko, sai a sa shi na tallafin mai, kowa ya sani. Abin da ake ciki yau, akwai wani insurance scheme da aka yi na sukuk.
Sukuk haka.
Ko ina ka je za ga aikin nan, project sukuk 1, sukuk 2. Me yasa ba za a yi haka da wannan kuɗin ba?
Kuma ya yi tasiri.
Ya yi tasiri. Mana Umar, 5 billion naira, ka kira Julius Berger daga Abuja zuwa Lagos, daga Abuja zuwa Port Harcourt, a yi shi dual lane, kowa ya hau kan titi ya san cewa ga kuɗin da aka yi da jama'a.
Gaskiya ne.
Da ɗaya kenan ko? Na biyu, na riga na faɗa, wannan kuɗin ba za a ba wa 'yan majalisu ba, ba hannunsu a ciki. Abin da za a yi, kowane local government guda ɗaya a gina mata makaranta, primary school ɗaya ko secondary school ɗaya, a yi shi a gargajiyance, local contractor su za su yi shi. Amma ku kowane House of Rep, senator su zama supervising abin nan, supervisors.
Masu kula da
masu kula da aikin project monitoring and supervision. In project din aka gama, aka kawo report ga special duty, special minister daga wannan jihar kaza, constituency kaza, an gama, Northwest, Kano West, Kano Central, an gama, a kira su senator daga wurin 'yan majalisa su kawo nasu report din, komai yayi daidai, ba ruwansu. In yayi daidai su Musa biya su. Ko da ba an riga an ba su kashi 40 cikin kuɗin su, in su gi daidai specification sai a ba su balance ɗin su. Akwai consortium, shi ya biya da kuɗin sa, komai yayi daidai sai a biya consortium kuɗin sa. Ko da ma kuɗin yana hannun consortium, wanda ya daidai sai a yi abin da aka yi a PTF kenan.
Haka ne.
To yanzu nan in ka ɗau kuɗin nan ka ba mutum 8,000 mudu ƙarara, mudun shinkafa yanzu nan mudu ɗaya 1,200, ya samu mudu 6 cikin sati 2, da shi da yaransa su gama da shi. Yana zuwa wata 6 ka gama bashi mudu shida shida ka bashi, ya mai da shi kashi ne, ya tafi a bola a bayi. Me aka yi? Inda ka gina mai asibiti da shi, ka gina mai hanya, yaron mutumin nan zai je ya samu likita a wurin, ka ɗauki mutane, 'yan contractor sun samu aiki, zai ji daɗi, jikokinsa za har ila yau akwai wayan zanuwa na PTF, in ka je wayan asibiti har yanzu akwai su. Ward gadajen da aka riga aka yi supply a lokacin Abacha, ba Buhari ba, gwamnatin Abacha ne ta yi.
A gwamnati Abacha ce.
Ka gane ko?
In ka je zaka je ka tarar har yanzu akwai su. Me yasa ba za a yi ba? Yanzu nan ni yanda shi shugaban kasa ya zo, abu ɗaya nake so na gaya mai.
Shi
A gane, Bola Ahmed Tinubu, mun jima muna rehabilitation, muna reconstruction, muna reform, muna kaza kaza. Ka ɗauko kuɗin gwamnati, gida ne kaza, ofis ɗin gwamnati ne kaza, sai a ce wai an gina, an gyara shi da biliyan kaza. A daina gyare-gyare, a fara gina sababbi. Yes.
A daina gyara.
A daina gyara, build new ones. Ka gane ko? Kamar yanzu zan kai ka misali, akwai federal medical centers da ake da shi a cikin duk abin nan jiha. Akwai federal medical center, kowane na federal government ne, duk jiha gaba ɗaya. To yanzu nan in ni ne Bola Ahmed Tinubu, zan kira Minister of Health, ka bani model a gina mun specification in gani na federal medical center gaba ɗaya wanda zai ɗauki mutane ko da 3000 ko 5000. Ka gaya mun capacity ɗin bed kenan fa, wanda mutane 2000 su yi aiki a wurin, both medical abin nan, non medical staff da na medical staff, kowa, har da kowa da nurse, kwaye waye, har da cleaners. Ba ni specification ka kawo ko? To abin da za a yi yanzu nan, da 36 state har da FCT, a gina kowanne abin nan jiha da irin wannan asibiti da ɗaya. Wayannan tsofaffin da suke nan ba ruwanka a ciki, kai handed over da duk abin da ake ciki ka ba state government. Ka duk na'ura ne me kawai staff ɗinka ne za ka mai da su wannan sabon asibiti daga gina, sai ka ɗibo wayansu jam'u da ka ɗauka wurin aiki, ka haɗa su gaba ɗaya. Kaga ka samu ci gaba kenan, an samu development. To wannan infrastructure ɗin da ka gina sabo, tsohon nan ka ba state government, state government ita ta yi ta fama da shi. Ita ma ta samu ci gaba. Daga federal sun samu allocate, sun samu abun nan physical abun nan structure, ba kuɗi ba, sai ka ba su sai suna manage. To kai ka samu sabo. To kaga abin da gwamnati kamata ka yi aiki kenan. Abin da ya sa yanzu nan akwai abin da ya sa China ta samu ci gaba ga ƙasashen shauran da duniya gaba da ke ɗaya kenan. Ita kullum gina sabon abubuwa take yi, ba gyara tsoho take ba.
Shi yasa ta ci gaba.
Ta ci gaba. Malam, ka ɗauko tsohon abu kullum kana zuba mai kuɗi, ya gaji. Ka gane ko? To me yasa ba za ka gina ga sabo ba?
Kuma a cinye kuɗaɗen.
A cinye kuɗaɗen. To inda ni in ni ne Bola Ahmed Tinubu, har na sauka ba wani tsohon abu da zan ce ga shi gari a mai gyara, a gina sabo.
To refineries fa, waɗannan na matatun mai, tun da kana da su a ƙasa, su ma Sabin za a gina ko ba za a gina?
Malam Umar, akwai refinery a ƙasa. Aka ji, wannan abu ne mai sauƙi. Muna da refinery guda uku ko huɗu.
Hudu, eh.
Hudu. Refinery guda hudun nan, abin da za ka yi, kai costing ɗinsu nawa ne kowane ɗaya a yanzu nan, sai ka sayar. Ba shi kenan ka huta ba? Ka tattara kuɗin ka gina sabo guda ɗaya. Yanzu nan refinery da Dangote ya gina ya fi refinery ɗinmu guda hudun nan suna aiki at full capacity.
A sosai.
To ka sayar da guda hudun, kai gwamnati ka ƙara kuɗi a kai.
Ka gina
Wannan tallafin da kake magana a kai ka ƙara.
Ka gina sabo.
Ka gane ko? Ka gina sabo ka ba jama'a irin na Dangote, a samu guda biyu kai ya ishe mu.
Su kuma 'yan kasuwa za su iya gyara waɗancan ɗin su ci Eh.
Su ma suna aiki.
To.
Ai Malam Umar, ka gane ko, ƙwaƙwalwa da ilimi da tunani da duk abin da za a yi, ka gane ko, ba wai ba a sani ba ne, an sani, amma akwai siyasa, akwai wanda suke ma gwamnati munafunci, akwai wanda suke mata irin makarkashiya, akwai 'yan ƙarya, akwai 'yan fara, duk akwai ire-iren wannan. Wanda in kai shugaban ƙasa ka zo, ba yaƙi da su za ka yi ba. Ba yaƙi da su zai ba. A'a, ba dai kuna zancen refinery ba, gashi gashi, to na sayar muku, ina kuɗin yake? Ba ni. Ina tallafin da aka samu? Kawo. Kai ina me aka samu anan? Kawo. Ka je ka kira Dangote, ka gina naka, zan baka kwangila yau. Yanda ka gina naka capacity ɗin nan, ka gina irin wannan capacity ɗin, ni ma ka gina. Nawa ka gina? Gashi gashi. Yanzu ka bani quotation, kai ne consultant na federal government, ka gina irin wannan ko abin da ya fi wannan wuri kaza.
Tab, Allah.
Ba in Gina ba, akwai kamfanoninsu da yawa wanda za ta iya zama collateral a wurin federal government.
Gaskiya ne.
Ba ruwanka da kowa. Shekara wata nawa aka gina mai nasa? Shekara 2. Cikin shekara 2, 3, kai ma an gina maka ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Wa'annan ka sayar ma jama'a, ba ruwanka da shi, su ta fama da shi.
Wannan zai rage halin kunci da
Ka gani, duk wani ƙwaƙwalwa da gwamnati za ta buɗe abin nan na'ura ana dubawa, tsohon nan me za a yi da shi, na ka yi da shi, ba ruwanka, ka sayar musu. In ka sayar, ka gaya musu ya kake so sai da su si da shi. Kana da iko kai da ka sayar ka gaya musu ya za su yi, tunda har za a dawo ne wannan rijiyar man na federal government, za a dawo ana neman mai, ko ba haka ba? Za a gaya musu yadda kake so ka yi da su.
To, saura 'yan mintoci kaɗan da yake lokaci yana hararan mu, a ƙarshe akan wannan rabon kuɗi da wace shawara za ka ba wa gwamnati?
Umar, ni a ganina na farko, in gwamnatin nan ta kuskura ta raba kuɗin nan, wallahi wallahi nan ne za a fara samun matsala. Tsaya na gaya ma, na yi aiki da wurare da yawa. Ba kamfani ko jihar da za ta fito kawai ta ɗauki kuɗi tana raba mutane. Ka raba dijar Dangote shine mafi kuɗi a duk Afirka gabaki ɗaya, ya ɗau kuɗi yana raba masu aikinsa kawai cewa ya samu kuɗi?
A'a.
Ka raba ji haka? Ka taba ji kawai wai gwamnati ta tashi kawai tana raba ma ma'aikata kuɗi cewa an samu aiki, an samu kuɗi?
Amma Yakubu Gowon ya yi Udoji ai a wancan
Abin da ya sa aka kawo Udoji nan da aka kawo, abin da ya sa aka samu oil subsidy kenan. Maimakon a raba ma mutane kuɗi, sai aka mai da shi, Awolowo ne Minister of Finance a lokacin, sai aka mai da shi fuel subsidy. Udoji ɗin nan an ƙara mutane da aka samu kuɗi, sai aka ƙara mutane albashi da allowance. Har yanzu ana yi a kamfanin nan. Yanzu in kamfani ta samu kuɗi da yawa wannan shekarar, sai a ce 10% an ware a raba ma jama'a, staff so suke aiki, ko ba haka ba?
Eh.
Wannan ana boosted din moral ɗinsu, ana kudantar da su.
Oh, wannan daban.
Daban ne, ka gane ko? Ba ɗauko raw cash kana raba mutane ba, ba zai yi ba. Kuskure ne. Kuskuren nan kuma an yi shi tun a lokacin Buhari da ya hau gwamnati, ya ce ya kawo wayansu kuɗaɗe da yake tallafa ma jihar da su, intervention fund da aka bayar.
Na
Me aka yi da kuɗaɗen? Babu. Gwamnoni da yawa an ka tambaye su, ba abin da aka yi da su.
Lallai dakta, mun koro bayanai kuma lokaci ya mana halinsa, amma dai da fatan waɗannan shawarwari da ka baza a ce gwamnati ta runguma kuma ta yi aiki da su. Muna godiya da wannan gudunmawa ƙwarai. To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya saboda lokacin da aka ɗibarwa shirin ya kawo jiki, ko ma in ce ya cika. To a madadin shi bakon namu na yau, wato Dr. Suleiman Abdullahi, wanda ya taimake mu wajen fashin baki tare da jawabai akan abin da ya shafi da shawarwari ma zuwa ga gwamnati akan yadda ya kamata ta yi tun bayan jaye tallafin man fetur a Najeriya. Sai kuma Mr. Suleiman Hassan da Blessing wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerald da kuma a yayin da Mr. Eminu da ina jin Fa'iza suka sada mu da ku. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake ban kwana da ku, tare mu a gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.